Mai gadin gidanmu shi ya fara ɓata min rayuwata. Don lokacin ina shekara 8 haka, to mai gadin gidanmu yakan zo, nakan je gurin shi haka, irin mai gadin gidanku ku je gurin shi kuyi ta wasa haka, saboda shi ne ya fara cina gaskiya. Don ni ban ma taɓa sanin wani abu tsiraicin namiji ko wani abu ba, amma shi ne ya fara nuna mun tsiraicinsa kuma shi ya fara saduwa da ni gaskiya. So wannan takaitaccen labarina ne, kuma a ƙarshe hakan sanadiyan hakan da ya faru har mahaifina ya sadu da ni. So amma za mu yi ba mu bayanin a part one, a part two kuma sai mu zo muyi bayani akan yadda mahaifina ya zo ya sadu da ni. Lokacin muna Lagos, da muna Lagos sai mai gadin gidanmu da yake irin haka barrack ne haka namu, haka irin zaman jan quarters haka. So nakan zo gurin mai gadin mu haka mu zauna da shi muyi fira muyi fira. Haka muna yana mana wasa da dariya. Kun san dai sha'anin yaranta lokacin. To mukan je ya mana wasa haka, ya mana dariya da sauransu. So haka aka kwana biyu, aka kwana biyu sai irin muka je wasa. Da dai baya mana gaskiya. Amma daga baya sai ya kasance idan muka je gurin sai ya tsirci irin ya taɓa jikinmu haka wani lokaci sai ya saya sweet haka ya ajiye a gurinsa saboda ya san cewa muna zuwa. So idan muka je gurin sai ya ɗauki sweets ɗin ya bani. Idan ya bani sweets ɗin wani lokaci sai ya saka mun hannu a pants ɗina haka. Sai ya saka mun hannu haka yana ɗan wasa da yatsa na haka. Ni tun ina tsorace haka to amma gaskiya ba zan ɓoye muku ba sai na zo na fara jin daɗin abun. Eh, na fara jin daɗin abun da yake mun haka. So yanzu dai gaskiya shekara ta 25. Eh, gaskiya yanzu shekara ta 25. Lokacin kuma ban fi shekara 8 ba duniya gaskiya. Ina kusa shiga 9. Eh, to sai yana mun irin haka yana saka mun yatsa haka a wasa a wasa haka. To gaskiya sai na fara jin daɗin abun tun da na tsorata sai ya ce mun ai ba komai ba ne kuma amma kar in gaya wa kowa zai riƙa saya mun ice cream kuma zai riƙa saya mun sweet. Haka akwai wani sweet da nake shegen son shi, Bolibos haka, sai ya saya mun wannan sweet ɗin sai ya ajiye a ɗakinsa. So da na je sai ya ɗan takura ni haka yana mun wannan abun. Yana shashafa mun jikina haka. To mahaifina dai gaskiya soja ne. Mahaifina soja ne gaskiya, lokacin ma shi major ne. So sai ya riƙa shashafa mun jikina haka, yana shashafa mun jiki, yana wasa dai da farji na haka lokacin. To haka aka kwana biyu, aka kwana biyu sai wani lokaci har ta kai ga in zan tafi makaranta. To bana fita makaranta gaskiya da yake makarantar mu a cikin abun nan ɗin yake. So wani lokaci gaskiya bana ma zuwa makaranta da wuri, zan je gurin shi wani lokaci har sai an fita break zan gudu in tafi. Kuma wani ikon Allah iyayena ba su taɓa ganewa ba, ba su taɓa sani ba. Haka sai akwai wani rana sai ya kai ni ɗakin shi ya saya mun ice cream ya ce in shigo in zo in karɓa. Da ya ce in shigo in zo in karɓa sai na ji tsoro sai ya ce in shigo. To da yake a gaskiya ɗakin shi ba wai baƙin gurin zuwan mu ba ne ko kuma gurin zuwa na. Sai na shiga gurin ɗakin, da mun shiga ɗakin sai ya bani ice cream haka sai ya fitar mun da gabansa haka sai ya ce na sha. Sai na ce mashi ban iya ba sai ya koya mun. Ya ce zai bani ice cream kuma kar na yadda na gaya. Bana jin daɗin abun da yake mun ne, na ce ina jin daɗi. To sai irin dai gaskiya sai ni da abubuwa da yawa kuma gaskiya da rashin wayo da rashin tunani haka. Sai ya zo ya ci gaba da bani ina shan masa gaba haka. To wani lokaci sai ya zo ya goga mun gabansa a gabana haka ya ta goggoga mun haka. Eh, gaskiya ina jin daɗi sosai sosai, ina jin daɗi lokacin har idan bai mun ba ma ya zo ya sabar mun ma idan bai mun ba wallahi bana jin daɗi idan bai mun ba. Wani lokaci da kaina nake zuwa in ce ya yi mun. To in ya ga mutane sai ya ce na yi shiru don in aka ji za a iya yanka ni da ni da shi. Ina son a yanka mun sai in ce mishi a'a. To haka dai haka aka ci gaba sai wata rana haka a ɗakin shi sai ya zo ya ci gaba da yi mun yana mun yana saka mun buransa hankali hankali buzar buransa yana saka mun haka wata rana har ya zo ya sadu da ni gabaki ɗaya. Zan tafi makaranta ne ma ranan ban je makaranta ba da safe haka ba zan manta ba don mahaifina tafi aiki, mahaifiyata ma tana fitan aiki haka don dama ba ma dawowa kuma sai 'yan ƙannena da yake ni ne babba. Haka sai ya zo ya sadu da ni haka. Ya sadu da ni ya gyara mun komai da yake already ni gaskiya zan ce ma ya riga da ya buɗa ni tun kafin ya shige ni gabaki ɗaya don gaskiya a hankali yake shiga na. Tun ban fahimta ba har ya zo ya shige ni gabaki ɗaya.
Kuma babu wanda ya gane a gidanmu. To haka dai mai gadin nan ya ci gaba da saduwa da ni. Duk sanda muka tashi dai zan je gurin shi ya sadu da ni, ya bani ice cream, ya bani chocolate, ya bani boarding bus ɗin nan ina sha. To a ƙarshe da na zo na girma, to kusan gaskiya na riga da na buɗe na ji yadda abubuwa suke. To gaskiya daga nan sai muka yi transfer, aka yi transferring mahaifina daga Lagos, sai muka dawo Adamawa. Da muka dawo Adamawa muka kwana biyu. Nan Adamawa sai na ɗan zo na saba da yin wasu abubuwa kuma Adamawan still haka don ban bari ba lokacin na tafi JS2. To kusa lokacin girma ya fara sosai sosai haka na ci gaba har dai muka zo muka koma Maiduguri. To Maiduguri ne dai har mahaifina samu nasarar shi ma ya sadu da ni. Amma har ciki mahaifina ya mun. Amma zan ba ku labarin in sha Allahu sai gobe. Wannan part one ne. So gobe ku tsinkaye mu, akwai part two ɗin da zan sake muku da ƙarfe 9 na dare in sha Allah. Zan sake muku part two ɗin.